Rasulillah wa ba'd. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da daidai da faɗin daidai da aiki da daidai a koda yaushe. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Marasa lafiyanmu da suke fama da jinya a asibitoci da gidaje, ya Allah, muna roƙonka ka ba su lafiya. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah, ka san da su, ya Allah, ka biya mana. Bukatunmu na sharri, ya Allah, ka raba mu da su. Ya Allah, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ta zama komar mu, ka sa aljanna ta zama komar iyayenmu, sa aljanna ta zama komar 'yan uwan musulmi baki ɗaya. Alhamdulillah, kafin mu fara karatu ina ƙara mika ta'aziyya ga rashi da aka yi cikin manyan khadiman masallacin nan da yake da aka yi rasuwan bana nan. To muna roƙon Allah ya gafarta masa. Alhaji wannan chairman, yawa, to chairman da vice chairman ko? To chairman da vice chairman, muna roƙon Allah ya gafarta musu baki ɗaya, da sauran 'yan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ta zama koma a gare su. Duba da ranaku da muke fuskanta, na ga ya dace in zaɓi wannan topic ɗin in sanya mushi suna rayuwar musulmi a kwanaki 10 da muke fuskanta masu tahowa. 'Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ta maimaita mana yini da dare ba don komai ba, kamar yadda ya faɗa ne a cikin Alkur'ani. Ce wallazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, sai ce liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Shi Allah yana saba dare da yini, dare ya shigo ya maye yini, yini ya shigo ya maye dare. Halittu ne na Allah wannan. Wayannan halittun ba ƙananun halittu ba ne uwa, manyan halittu ne. A ce kawai lokaci guda dare ya shigo, lokaci guda kuma yini ya shigo. Awa 12 na yi, yini zai kau, awa 12 na yi, dare zai shigo. Kai ka san ba ƙaramin halitta ba ne wannan. Sai Allah ya ce liman arada an ya zakara, ya yi haka ne dan wanda zai iya tunani ya san girman Ubangiji, cewa wa'annan abubuwa da Allah yake bujiro mana da su a rayuwa manyan halittu ne da manyan ayoyi da suke nuna samuwarsa shi kansa Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan musulmi ya zauna ya tuna, zai gane cewa manyan halittu ne wannan dare da rana ko dare da yini. Ya ce au arada shukura, ko ɗan adam ya zauna ya yi taiwa Allah godiya akan irin waɗannan ayoyi da yake gani na ni'imomi da Allah yake masa. Don haka Allah yake bujurowa da irin waɗannan ayoyi gare mu. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allah yatikum bi dhiya'in. Yanzu da Allah zai sa a dawwamar da dare kawai ila yawmil qiyama, dare kawai za a yi ta yi. Waye wani Allah da zai kawo maka yini ko ya kawo maka haske da zaka rayu a ciki? Akwai? Babu. Haka kul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fi. Da Allah ya dawamar da yini kawai, a ce yini za a yi ta yi ila yawmil qiyama, waye wani Allah da zai kawo maka dare da zaka je ka kwanta kai bacci a ciki? Akwai? Babu, sai Allah subhanahu wataala. To ka gani imomi ne guda biyu. Shi yasa Allah ya ce liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ga wanda zai tsaya ya tuna, ya yi tunani mai kyau game da al'amarin Ubangiji. Wannan ni'ima ce babba. Ka kwanta ka tashi, ka kwanta ka tashi. Au arada shukura, ko kuma ya tsaya ya godiya ga Allah subhanahu wataala. Wa'annan kwanaki manyan kwanaki ne muke fuskanta, wanda kuma idan musulmi ya dace da wa'annan kwanakin, rayuwarsa ce gaba ɗaya za ta samu canji tun a duniya, kuma ya ji daɗin rayuwar Kafin kuma gobe kiyama ya samu sakamako mai kyau. Dan a cikin kwanaki 10 nan da muke renawa, wallahi musulmi yana iya samun canjin da ila yawmil qiyama wannan canjin zai mushi amfani har gidan aljanna. To amma saboda rashin sanin muhimmancin wa'annan kwanakin, shi yasa ba ma waiwayar su, kuma ba a damu da a yi abubuwa da ya dace a ciki ba. Ka duba don ka fahimci girman wa'annan kwanaki da muke fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala rantsuwa ya yi fa da wa'annan kwanaki, ya ce wal fajri wa layalin ashir. Duk abin da Allah ya rantsuwa da shi, malaman tafsir suka ce abin yana da girman gaske, shi yasa Allah ya zaɓa ya rantsuwa da shi. Ya ce ina rantsuwa da alfijir da kuma darare ko kuma yini ko kwanaki 10. Malaman tafsir suka ce wayannan kwanaki da Allah ya rantsuwa yana nufin wayannan kwanaki 10 da muke fuskanta na farkon Zulhijja, su ne Allah ya rantsuwa da su. Sun ce saboda girman wayannan kwanaki da kuma muhimmancinsu ga rayuwar musulmi. Ashe kaga kenan akwai abubuwan da ake so a ja hankalinmu da za mu lizimta a cikin wayannan kwanakin don mu samu canji na rayuwa in muka lizimce su. Amma in ba mu lizimce su ba kuma ba yadda za a yi mu samu canji a rayuwarmu. Ma kana Allahu li yughayyira ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Shi Allah ba zai canza mana ba sai mun canza. Idan muka nemi canji da kanmu sai kuma ya canza mana. Amma baka yi niyyar canji ba kawai, ta yaya Allah zai canza maka? Ba zai yiwu ba. To wa'annan kwanakin, jiya jiya ɗin nan liman sai da ya gaya mana wasu manyan gabbai a cikin kwanakin nan da muke fuskanta. Daga ciki wasu abubuwa ne Allah ya zuzzuba su a cikin kwanakin wanda baka samun su sai a cikin wa'annan kwanakin guda 10. Ya ce na farko, kaga kwanaki ne da ake yin sallah a ciki. Sallah musamman wanda ya samu tafiya Saudiya, idan ka yi sallah a harami, na sha faɗa, duk wanda Allah ya taimake shi yana da damar da zai riƙa zuwa Saudiya, wallahi ya je. Dan wallahi ibada ka ba ɗaya yake da kowace irin ibada ba, sai wanda ya je irin naka sannan zai samu ladanka. Sallah kawai daga ranar da ka kabbarta sallah a harami ka ce Allahu Akbar, ko biliyan 1 ka kashe ka tafi Saudiya ka cinye kuɗinka, saboda lada 100,000. Wani masallaci ne za ka yi sallah ka samu lada 100,000? Babu masallacin da za ka yi sallah ka samu lada 100,000. 27 ne. Yanzu masallacin Sheikh Imam da ka zo ka kabbarta kawai 27 in ka yi mai kyau. To ga mun wanda ya samu, to wani ma sai ya tashi babu komi. To amma can kana kabbartawa 100,000. Wannan sallah ɗaya ne. Sanan banda salloli 5 da za ka yi. Sanan ga sallar gawa da annabi ya ce duk wanda ya sallar gawa ɗaya, dutsen Uhudu, lada girman dutsen Uhudu. Duk wanda yake zuwa Saudiya in ba a yi sallar gawa ba shine abin mamaki. Duk salloli sai an yi sallar gawa. Ga gaya mun ta ina za ka fi wanda yake zuwa Saudiya ibada ka ce za ka fi shi lada a gaban Allah. Shi sa masu dukiyarmu, wannan hadisin yana magana akan ku zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Annabi yana magana ne akan irin wannan lokacin. Tun zamanin sa yayi wannan magana, amma kuma ga hadisin yana aiki a wannan lokacin. Ga wanda Allah ya bashi dama, kar ya wa kanshi rowan lada. Ka bayar kuma ka tafi Saudiya ka yi ibadarka. Dama ce, zalika fadlullahi yuti man yasha. In falalar ta kubce shikenan kuma. To ka tara ladanka. To almuhim ana sallah a cikin wa'annan kwanaki. Don haka ya samu wannan girma. Sannan kuma ana azumi a cikin kwanakin. Sannan kuma ana sadaka a cikin kwanakin. Sannan kuma ana zuwa aikin hajji bugu da ƙari a cikin kwanakin. Babu kwanakin da ake zuwa aikin hajji sai cikin wa'annan kwanakin. So kaga automatically in ka rasa wa'annan kwanakin, to fa babu inda za ka samu gurbinsu kuma, sun riga sun tafi. So don haka sai suka samu ɗaukaka a gaban Allah subhanahu wata'ala saboda girman abin da ke ciki. Kaga dai aikin hajji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai yi aikin hajji karɓaɓɓe face sakamakonsa sai ya zamto aljanna. Laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Duk wanda ya aikin hajji karɓaɓɓe bai da sakamako sai aljanna.
To kuma a cikin waɗannan kwanaki ne ake aikin hajji. Sannan cikin kwanakin akwai Arafa, tsayuwan Arafa. Arafa ɗin nan kawai rana ce ta baje kolin gafara da Ubangiji yake wa bayinsa. A baje kolin gafara kawai, kowa a yanta shi daga wuta, da wanda yake fama dama an riga an yanke mashi hukuncin dawwama a wuta da waye, duka ranar Allah zai baje kolin mutane, ranar Arafa. Sannan wanda ya azumci ranar Arafa kawai za a yafe mashi zunubansa na shekara 2, shekara da ta wuce da shekara mai zuwa. Laifin da ma baka riga ka yi ba an yafe maka shekara 2, za a yi deleting. To wa'annan su ne suka cika wa'annan kwanaki, wa'annan ayyukan. Kun san kamar yadda liman ya ja hankalin mu jiya cewa wannan al'ummar Allah ya takaita mata shekaru, amma sai cika mata kuma shekarun da Allah ya bata ɗan kaɗan ɗin, sai cika mata da bonus da yawa. Kana fita wannan ibada sai kaga ka shiga wata ibada mai bonus. Kana fita wannan ibada sai ka shiga wata ibada mai bonus. Saboda shekarun al'ummomi da suka gabace mu suna yin shekaru da yawa. Yanzu ka ɗauki misalin Annabi Nuhu, labisa fi qaumi alfa sanatin illa 50 ama. Wannan fa shekarun da'awa ne, shekara 950 yana da'awa, shekara 950. To nawa shekarunsa shi kuma? Inda shekarun da'awa 950. To kuma akwai dole a za a samu wanda suka girme mushi a shekaru. To ta ina za mu kai su? Ba za mu kai su ba. Mu shekarunmu 70 ne, ma bai 60 wa 70. Wa qalilun man yahuz, kamar yadda Sheikh al-Imam ya karanto hadisin jiya. Kaɗan ne masu wucewa, sai ka ga mutum ya gota 80, 90, in ya kai 100 ba zai ganu ba ma. Duk wanda ya kai shekara 100 yanzu sai ya baka tausayi. To kaga ashe shekarun 'yan kaɗan ne, amma sai Allah saboda rahamarsa da jin kansa gare mu sai ya cika mana wannan shekarun namu da bonus. Sai mu yi ayyuka kuma wanda za su ninka wa'ancan shekarun da al'ummomi da suka gabace mu suka samu. To don haka 'yan uwa, wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Allah ya girmama wa'annan kwanaki. Idan ka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr awail min dhul-hijja. Yace babu wasu kwanaki da ayyuka suka fi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ayyukan lada, ayyukan lada sama da ayyukan da za ka yi a cikin kwanaki 10 na masu zuwa. Duk wani aikin lada da ka sani, to Allah ya fi son su ka yi su a cikin kwanaki 10 nan. Ka duba duk wannan tasbihin da kake yi, da karatun Qur'ani da kake yi, da azumi, duka Allah ya fi son ka yi su a cikin kwanaki 10 nan. Sun fi soyuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kai, sahabbai suka kasa haƙuri, suka ce walal jihadu fi sabilillah. Yanzu ko da jihadi ne mutum zai fita, kun san falalar jihadi ko? Annabi ya riga ya faɗi falalar jihadi. Salati li waqtiha wa birrul walidain, sai wa jihad fi sabilillah. Shi ma Allah yana son jihadi a tafarkinsa. Kuma duk wanda ya tafi fagen jihadi aka kashe shi, to aljanna ne direct. La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Sai Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wanda aka karɓi rayukansu a fagen jihadi kawai jininsu ya tafi a haka, a'a, suna nan Allah yana ci da su yana sha da su. Kaga ana nuna maka aljanna ce makomar mujahidi. To sahabbai saboda girman jihadi sai suka yi wuf suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kana nufin Annabi ko da jihadi fi sabilillah ne mutum zai yi, ayyukan da zai a cikin waɗannan kwanakin sun fi? Sai Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, wallahi ko da jihadi ne, aikin da za ka yi a cikin kwanaki 10 nan sun fi sama da jihadi fa. Sai Annabi ya yi togaciya ya ce illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarja min zalika bi shay. Kawai wanda zai ɗara ko wanda zai kankankan da wanda zai aiki na alkhairi a cikin kwanaki 10 shine mutumin da ya fita jihadin, ka tattara dukiyanka kaf. Yanzu duk wanda Allah ya bashi dukiya, na sha buga misali Sheikh Al-Imam, ko mu ɗauki misali kamar Dangote yanzu, a ce dukiyarsa gaba ɗaya tattara ya tafi jihadi da shi, Kuma ya je dukiyan duk su salwanta, da shi kansa su salwanta, duk ba za su dawo ba. To shine fa kaɗai wanda zai kai wanda ya aiki a kwanaki 10 nan lada. Don ka gane yadda misalin zai fito maka. To sai mutum ya zauna yana jira sai an gaya mishi abin da ya dace a cikin waɗannan kwanaki. Ka duba girman kwanakin nan da muke fuskanta. Malamai fa da suka zo, saboda sun kasa bambancewa tsakanin shin wai 10n ƙarshe na Ramadan da 10n farko na Zulhijja, wanne ne wai ya fi falala, wanne ne ya fi? Tun da 10n ƙarshe na Ramadan, ai Annabi tarewa yake a masallaci ma ya je itikafi, kuma nan ma ya faɗi falalar 10n ƙarshe na Ramadan saboda girman yadda Allah yake bonus a ciki. Duk abin da ka sani na lada shi ma ninka maka shi ake a 10n ƙarshe na Ramadan. Ga bugu da ƙari, ga Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, duka a 10n ƙarshe na Ramadan. Suka ce to kuma ga 10n farko da Annabi ya ce shi kuma na Zulhijja aiki ya fi soyuwa, Allah ya fi son duk wani aiki da zaka yi. Suka kasa bambancewa, to me za a yi? Sai suka dawo kawai suka rinjayar da abu ɗaya. Ya ce to dararen Ramadan, tunda a ciki ne ake samun Lailatul Qadri, to ya fi dararen farkon Zulhijja, 10n farkon Zulhijja, dararen 10n ƙarshe na Ramadan, tunda a ciki ne Lailatul Qadr yake, to ya fi dararen farkon 10n Zulhijja. Su kuma yinin Zulhijja, tunda a ciki ne Arafa yake, a ciki ne Arafa yake, to shi kuma ya fi yinin 10n ƙarshe na Ramadan. Kun ji ba matsayin da aka samu. To don Allah, abin da za a kwatanta maka da 10n ƙarshe na Ramadan har a kasa bambance maka falalarsu, wasu kwanaki ne suka kai, kasan ba abin wasa ba ne wannan. Don mu san girman kwanaki da muke fuskanta, yan uwa, ba kwanakin wasa ba ne. To yaya ake son rayuwarka ta kasance a cikin wayannan kwanaki? Shine dama topic ɗinmu. Ya ake so ka gudanar da rayuwarka a cikin wayannan kwanaki don ka samu changes a rayuwa? Akwai matakai daban-daban da malamai suka ambata. Mataki na farko shine kasantuwarka Allah ya kawo ka wannan lokacin, ka samu kanka a cikin waɗannan kwanaki, shine mataki na farko, ka yi wa Allah godiya. A shukur ala ni'am ɗin, ka gode wa Allah da ya datar da kai har ka iya tsallako siraɗi ka shiga wannan kwanakin, don ba dabara ka bace. Yanzu muke magana, Allah ji kan wasu ko da suna nan da su za a yi kwanaki 10 nan, kaga Allah ya ɗauke su, ba sa nan. Kai kuma sai Allah ya ƙyale ka, ai ba kuɗi ka baiwa Allah ya ƙyale ka ba. To kaga sai ka yi wa Allah godiya, ka ce alhamdulillah. Kuma duk lokacin da kake gode wa Allah, to ni'imar fa Allah tana nan, tana ta karuwa, tana ta wanzuwa a cikin rayuwarka. Haka Sayyidina Ali ya ce, walan yanqati almazidu min Allah hatta yanqati ash-shukru min al-abd. Allah ba zai daina ƙara maka ni'ima ba har sai ran da ka daina godiya. In dai ka daina To wannan shine mataki na farko. Wannan godiyar za ta iya canza maka rayuwa, saboda idan kana godewa Allah, ai ƙari ne za ka riƙa samu wurin Ubangiji, ba na kasu ba ne za ka samu. Ashe duk lokacin da Allah ke ƙara maka ni'ima, rayuwarka za ta canza. An gane da kyau? Abu na biyu da aka tambaye wani malami, Muhammad Al-Amin Shanqiti, malamin tafsiri ne, yana Saudiya, me ya kamata mutum ya fuskanci wa'annan kwanaki da su? Wani abu ya kamata mutum ya fuskanci wa'annan kwanaki da su? Ya ce a wurinsa shine al-istighfar, yawaita tuba ga Allah, yawaita komawa ga Allah da tuba. Saboda kullu bunu adam khata, kowannenmu akwai kusakuran da yake wa Ubangiji, amma gurgudun yadda ka yawaita tuba ga Allah, dama Allah cewa ya wastaghfirillah inna Allah kana ghafurar rahima. Ka yawaita komawa ga Allah da tuba, Allah zai ta maka gafara, zai ta maka gafara, zai ta maka gafara. To in baka komawa ga Allah da tuba fa, ta ina zaka samu gafarar Allah? Gashi ka zo da tulin zunubi, kana zunubi iri iri.
Kai ne can, kai ne nan, kai ne can, kai ne. Tun baka istighfari, ya za a yi ka samu tuba, ka samu kuma wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Haka Allah ya ce, ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai, za ku rabauta. Duk wanda yake komawa ga Allah da tuba, to zai rabauta. Rabo din, daga cikin rabo din ai shine Allah zai yafe maka, zai yafe maka kusakuranka. Duk wanda Allah ya yafe mushi kusakuransa, ai kuma baya fushi da shi. Allah ya yafe maka kuma ya fushi da kai? Ba zai fushi da kai ba. Kuma duk lokacin da Allah bai fushi da bawa, bukatunsa na alkhairi ma karbuwa za su, Allah zai ta karɓa masa. Sannan za a daga darajar sama, sannan Allah zai kaunace shi, sannan kuma ya sa mala'iku su kaunace shi, sannan kuma a sanya mishi ƙauna a ban kasa, saboda Allah baya fushi da kai. To ko kai ne yanzu ka yafe wa mutum, kace tabi na yafe maka, to kuma sai kai fushi da shi? Ballantana Ubangiji. To shi yasa da aka tambaye shi, ya ce babu farkon abin da ya kamata bawaye shine ya koma ga Allah da tuba, ka samu timetable. Yana daga cikin abin da nake son in ja hankalinmu a kai. A wa'annan kwanakin timetable za ka yi, ka ware ko da 15-15 minutes ne, tunda kowa yana da irin commitment ɗinsa. Wani ɗan kasuwa ne, wani ɗan siyasa ne, wani ma'aikaci ne, wani kaza ne. To kar ka yadda wa'annan duk su shafe maka neman lahiranka. A'a, ka yi timetable, minti 15 za ka yi abu kaza a ciki, minti 15. Yanzu kamar yadda muka ambaci istighfari, sai ka samu minti 15, ka kalli agogonka, kar ka yi wa kowa magana a wannan lokaci. Minti 15 kawai astaghfirullah za ka yi ta yi, astaghfirullah, astaghfirullah, dalla dalla. Na sha faɗa, in kana son astaghfirullah ya maka aiki, to ka yi shi dalla dalla, kuma ka yi shi bakinka da harshenka suna motsi. Kar ka yadda ka rufe baki wai kana ambaton Allah. Ba ambaton Allah kake ba, tunani kake. Shi azzikir aka ce, wazkurullah, ka ambata, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, masu ambaton Allah, ambato kuma da baki da labba da harshe ake. So wanda ya shiru, kaga tunani, sai dai a baka ladan tunani kawai. To in kana son istighfari yayi maka aiki, sai kai astaghfirullah dalla dalla, kuma ba za ka zo kana jan carbi. Ka san wani in yana jan carbi, Sheikh Imam, sai ka ɗauka kamar wani abu yake faɗa ma, ba tasbihi yake ba. Wani da na taɓa tambayin shi, ya ce wai mala'iku ne ke karasa mishi. Eh, wow, wow, kawai wai mala'iku ke karasa mishi. To kaga kai kanka baka san me kake faɗa ba, ballanta na yi maka aiki. Amma in ka faɗi mai kyau guda 10, ya fi maka ka yi 1000 marasa kyau. To don haka in kana son astaghfirullah ya maka amfani, ka faɗe shi dalla dalla, kuma ka faɗa bakinka na motsi, harshen kana motsi. To sanan istighfari dama, in topic ɗin istighfari ma kawai za mu ɗauka akan wannan gabar, wallahi sai mu kai lokaci ba mu gama shi ba, saboda falalarsa yana da yawa. Daga ciki ma yana fitar da mutum daga cikin kowane kunci. Ja'alallahu lahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja. Kunci, duk wani kunci da takurar rayuwa, in kana istighfari wallahi zaka samu sauƙi, zaka samu sauƙi, kuma arzikinka zai yawaita, rayuwarka za ta yi albarka, abubuwa ne da yawa. So ya ce shi dai yana gani farkon abin da ya kamata mutum ya lizimta shine ya koma ga Allah da tuba. Ka samu minti 15 kana astaghfirullah a ciki. Sayyidina Umar fa, ina tuna wata maganarsa, Sheikh Imam, ya ce law nazalat sa'iqatan minas sama ma asabat mustaghfirin fil ard. Da za a yi tsawa daga sama ya sauko ƙasa, to banda mai istighfari. Shi mai istighfari wannan ba zai taba shi ba. Ma kana Allah, menene, ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Shi Allah ba zai azabtar da mutane alhali kana cikin su ba, ya Rasulullah. Ba zai musu irin wannan bazatar ba, kuma ba zai azabtar da su ba alhali suna istighfari, suna komawa ga Allah da tuba. To istighfari fallarsa yana da yawa. Mu samu timetable, ka sa 15 minutes kullum a cikin kwana 10 nan ka yi istighfari. Alal akalla ne nake cewa 15 minutes. Wani yana da damar da zai yi istighfari har minti 30, wani ma awa 1. To alal akalla dai kar wani abu ya ɗauke ka, ka yi timetable ya zamto kana da 15 minutes a game da istighfari. Abu na biyu wanda zai canza maka rayuwa nan da nan shine azumi, azumtar wa'annan kwanaki. Duk commitment ɗinka, ka yi ƙoƙari ya zamto kana da kaso mai yawa a cikin azumin kwanakin nan.
A ce maka Allah ya fi son aikin alkhairi a cikin kwanaki 10, kuma kwanaki ne ƙididdagaggu ake cewa ko wayanda suke ƙirgaggu ga sunan. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'lum liyadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin. Wasu kwanaki ne sanannu ga sunan guda 10, a ambaci Allah a ciki. To kuma annabi ya ce maka aiki ya fi soyuwa ga Allah. Yanzu da za ka yi istighfari a wajen goman farko na Zulhijja da kuma wanda zai yi istighfari a cikin goman farko na Zulhijja, hal yastawiyani mathala? Ba za su zama ɗaya ba. In dai nan za a baka lada 10, to can fa ana maganar lada miliyan 1 ne. Wai misali da nake so in baku kenan. In dai nan za a baka lada 10, to a kwana 10 ɗin nan na farkon Zulhijja lada miliyan 1 ake magana. To wanda kuma wannan kiyasi ne kawai, ba na gaya maka lallai lallai abin da zaka an iyakance maka ba kenan, saboda Allah ya fi so kuma suna da girma. To kar ka yadda a cikin waɗannan kwanakin baka yi azumi ba. Tun yanzu ka fara rihazal azumi, don da an fara azumin na ji mutane suna olsa olsa, wallahi da kyar ma ne wancan azumin na farilla. To waɗannan kwanakin wucewa za su yi, wallahi sai wanda Allah ya datar da shi zai kuma ƙara samun wannan damar. Ka yi ƙoƙari ko da azumi ƙwaya 2 ne ko 3 ko 4, kai wani ma zai iya yin har 7, wani zai iya yi har 8, wani har 9 ma zai iya yi. To ka lizimta, saboda bonus ne za ka ɗiba, Allah kaɗai san iyakan ladan. Bugu da kari kuma akwai azumin ma ranar Arfa ɗin shi kansa. Kaga a cikin azumukan da za ka yi za ka samu azumin ranar Arfa kenan, azumin da annabi ya ce za a kankare maka zunubinka na shekara 2. Kawai at normal circumstance fa azumi ka yi shi saboda Allah a rana da yini, za a nesanta fuskarka daga shiga wuta na tsawon shekara 70. At normal circumstance fa. To ina kuma a cikin wannan kwanaki 10 ɗin? Yanzu kana tunanin wannan bai isa ya canza maka rayuwa ba? Kana azumi a kwanakin da Allah ya fi son aiki a ciki. To haka fa rayuwar musulmi ya kamata ya kasance a cikin waɗannan kwanaki. To abu na gaba wanda malamai suka kawo shine yi ƙoƙari ka sauke wajibai da Allah ya ɗaura maka. Kar ka yadda cikin kwanaki 10 nan ka yi misin ɗin jam'i ko guda ɗaya. Saboda ai hadisul kudusi ko bawa ba zai gushe yana neman kusanci da sama da kusanci da zai nema da abin da na farlanta masa, na wajabta masa. Idan kana so nan da nan Allah ya karɓa maka ko ka samu kusanci, to ka fara sauke nauyi da ya ɗaura maka. Wajibabbun abubuwa, to Allah yana son wannan bawan da yake saurin sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa. Sannan kuma bugu da ƙari ga nafilfilu. Nafilfilu, mutane suna sakaci da nafila. Allah yana son nafila a cikin wayannan kwanakin. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibba. Bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da nafilfilu har sai na kaunace shi, inji Allah. Don Allah kaunarwa muke neman ba ƙaunar Allah ba. Mutane duk su yi fushi da kai, Allah ya kaunace ka. Riba kai ko asara kai? Ya? Riba kai. In kowa zai fushi da kai duniya, Allah ya kaunace ka. Don Allah kana da asara? To ƙaunar da Allah ya ce maka gashi nan sanadiyyar nafilfilu da za ka yi, Allah zai kaunace ka. To mutum zai yi sallah mai nafila ba zai yi nafila ba, sai ya tashi ya tafi. Kuma ba inda zai je fa. Wallahi sai ya kafa majalisa a bakin masallacin nan ya awa ɗaya ana hira ana tafi. Kuma gashi ya kasa yin nafila mai minti 5 ko minti 3, ya je kuma bakin masallaci ya yi tsayuwan awa ɗaya. Akwai aikin hankali a ciki? Babu aikin hankali a ciki. Kuma abin da Allah ya fi so kuma a cikin kwanakin nan, to ka yi ƙoƙari ka daure nafilfilun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga gaya mana sunan rawatib: 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 4, 2 bayan magarib, 2 bayan isha, sanan 2 kafin asuba. Su ne 12. Duk wanda ya kiyaye su a yininsa da wannan ɗin da yammacinsa, Allah zai gina masa gida aljanna. Wannan shi ma a normal circumstances annabi ya yi magana. In kuma ka kiyaye su a cikin wayannan kwanaki 10 fa, ya sakamakon ka yake?
Wa'annan fa abubuwan suke canza rayuwar musulmi, suke ɗaga darajar musulmi har a gaban Allah. Sahabbai sun samu fifiko saboda wa'annan abubuwan suna kiyaye su. Da Annabi ya faɗa sai ka ji sami'na wa ata'na, da Annabi ya faɗa sami'na wa ata'na. To mu a haka za mu zauna kawai sami'na wa asaina, sami'na kawai wa asaina, haka za mu ci gaba da zama. Kuma aljannar da suka nema ita muke nema a yau. Su ba aljannar da suka nema da wa'annan ayyukan ita ce fa muke cewa, har da mai cewa firdausi ma, da an ce aljanna zai ce alfirdaus, kuma ba aiki. Tana za ka samu aljannatul firdaus ba ka yi aiki ba, bawan Allah? Sai an aiki ake samu aljannatul firdaus. To kaga na filfilu yana daga cikin abin da ya kamata ka sa a timetable ɗinka. Hadis Jibril, lokacin da Jibril ya sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce me? Wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Yace ɗaukaka da daraja da matsayi da bawa zai samu a gaban Allah shine raya darensa da nafilfil. In kana so nan da nan Allah ya ɗaga darajarka da matsayinka a gabansa duniya da lahira, to shine ka raya dare. Ko Bahaushe ya ce ka ɓata dare kai suna. To kai baka ba abin da kai ma ballantana kai suna. Kai baka raya ba, kai baka, kawai sai dai kai ta kallace kallace har ƙarfe 3 na dare. In kana son ka samu ɗaukaka, to ka tashi cikin dare ka raya dare. Akwai wani ɗan siyasa da ake ba mu labari, wallahi kaga ba ma addini ya karanta ba, kawai cewa ya ce ya za a yi mutum ya yi bacci kuma kana da abin da kake so Allah ya maka a rayuwa. Shi tun yana karatu a Ingila ya ce wa abokinsa, ya ce kai yanzu haka kana iya bacci kuma kana so ka zama wani abu? Haka ya gaya masa, abokinsa ne ke gaya masa, ya ce yanzu kai kana iya bacci haka kana so kuma ka zama wani abu? Ya ce ba wanda ya taɓa zama wani abu wai yana bacci. Wallahi bacci za ka ci gaba da gani a rayuwarka, ba bacci ba, bacci za ka yi, to bacci za ka ci gaba da gani. Ai wayanda suke son ganin daidai ka tambaye su, za su gaya maka. Wallahi za ka ji an ce maka wani dare ne jemage bai gani ba, saboda su a tsaye a zaune daren yake samun su, ba a kwance ba. Shi yasa da kaga la haular mutum ta fashe sai ka ɗauka yanzu ne, yanzu yanzu ne ya samu, yanzu kai ma kana so ka zama irinsa yanzu yanzu. Wallahi sai Allah kaɗai ya san wani dare ya bi ya samu wannan matsayi da kake fata ka samu a yanzu. To kaga na filfilu suna da muhimmanci a cikin wayannan kwanakin, suna canza wa mutum rayuwa. Sana abu na gaba, yawaita karanta Alkur'ani. Littafin Allah nan ba mu da wani littafi sama da shi. In ka lizimci karanta shi zaka samu canjin rayuwa. Kad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Waraka ga dukkanin abin da damuwa. Ina ne damuwa, ina ne mabubbugan damuwa yake tasowa? Daga zuciya ne. To sai aka ce maka shifa'un lima fi sudur, waraka ce ga duk wata damuwa da ta addabe ka, shine Qur'ani. Yanzu dan Allah tsakaninka da Qur'ani tun yaushe? Wani wallahi in kaga yayi gamo da Qur'ani a sallah ne, Sheikh Al-Imam, shi din ma sai in ya rasa zai rama, dole zai karanta Fatiha ko wata sura a ciki. To anan ne za su haɗu kam, za su yi kicibis da Qur'ani. Amma daga sallah ba inda zaka sake ganin shi da Qur'ani. Kuma kana musulmi, kuma littafin Allah nan fa kai aka saukarwa, shiriya ce gare ka, hudan lil muttaqin, kai aka saukarwa, kai ake so ka karanta ka fahimta, dan anan ne hanyar tsirarka, duniyarka da lahirarka. To kuma baka ma buɗe ba, baka karanta ba, ballantana ka ma nemi ma'anar sanin me zaka yi. To Qur'ani at normal circumstances, Annabi ya ce in ka karanta harafi ɗaya za a baka lada 10. To me kake tunani in ka karanta shi a cikin kwanaki 10 nan da muke fuskanta? Lada nawa za a baka? Harafi ɗaya lada 10. To a cikin kwanaki 10 da ake ninninka lada, lada nawa za a baka? To don Allah ka ware shi ma timetable ɗin Qur'ani. Sa ko minti 15 ne, za ka iya karanta sura biyu, uku, huɗu a cikin minti. Kai, na sha faɗa wallahi Sheikh Imam, ko Fatiha Fatiha mutum ya iya, ka zauna kai ta karanta ta na minti 15. Gairin maghdubi alaihim waladdallin, ka sake dawowa ka yi minti 15 kana maimaita Fatihanka, ka ga ladan da zaka tashi da shi. Amma sai shaidan ya zo ya hure mana kunne, so kake sai ka sauke Qur'ani kuma baka iya ba.
To maimakon baka yi, bai barka kayi da yawan ba, kuma bai barka kayi kaɗan ba, sai lokacin su wuce kai baka ribata ba. To yana da kyau a cikin wayannan kwanaki mu lizimci karanta Alkur'ani, littafin Allah. Wani ya ce in kana so ka san kyakkyawar alaka da ke tsakanin bawa da Ubangiji, to ka waiwaye alakarsa tsakaninsa da littafin Ubangiji. In dai yana da kyakkyawan alaka da littafin Ubangiji, to yana da kyakkyawan alaka da shi kansa Ubangiji. Saboda ai Ubangiji baka ganinsa, ga littafinsa da kake gani ka kasa kyautata alakarka da shi, to ina kuma ga Ubangiji da baka gani? Kaga akwai kura kenan. To da haka mu koma wa littafin Allah a cikin kwanakin nan, musamman kwanakin nan, ya isa ya canza maka rayuwarka. Abu na gaba, malamai suka ce yawaita sadaka a cikin wayannan kwanaki yana canza wa musulmi rayuwarsa. Za ka yi rayuwa mai daɗi duk lokacin da kake bayarwa. Abin da kake nuna wa al'umma ko kake nuna wa Ubangiji, ka fi son abin da ke hannun Ubangiji, don shi ya kwaɗaitar da kai abin da ke hannunsa, ya ce kuma ka bayar saboda shi, don ka samu abin da ke hannunsa. It means kenan yanzu in ka bayar, ka fi sha'awar abin da ke hannun Ubangiji, shi yasa ka bayar, don ya kwaɗaitar da kai ka bayar don ka samu abin da ke hannunsa. So yanzu kuma ka bayar saboda ka samu abin da ke hannunsa. To kaga sadaka kana cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati munfiqan khalafan. Duk lokacin da kake sadaka, to Annabi ya riga ya maka addu'a, Allah ya maye maka abin da ka bayar. Kuma man zallazi yuqridu Allah qardan hasan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Mathalu ma yunfiquna, me mathalu yunfiquna fi sabilillah kamathali habbatin ko ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Misalin abin da mutum zai bayar fi sabilillah, ka ɗauki dukiyarka ka bayar fi sabilillah, Allah fa zai ruɓanya maka shine ruɓanyawa mai yawan gaske. To kuma yanzu kana jiran a ce kai sadaka, kuma musamman a cikin kwanaki 10 nan. Ka je ka duba yadda na sha buga mana misali da ƙasashen Larabawa, saboda a cikinsu muka yi rayuwa. Wallahi in ka ga yadda suke baza capacity wajen neman aljanna, za ka ɗauka fa wallahi ba su san zafin dukiya ba, kuma sun sani, sun san zafin dukiyar, amma da yake aljannar da suke nema ta fi dukiyar girma, ta fi dukiyar daraja, shi yasa suke bayar da ita. Akwai lokacin da muka je shan ruwa gidan wani abokin Alhaji Saidu, yake gaya mana, ya ce wannan mutumin kaga yadda kake gani ɗin nan, kusan kullum haka ake dafo abinci daga gidansa a fito da shi. Ga Alhaji Saidu zai zama shaida, da shi muka je shan ruwa. Ya ce kullum aikin kenan, yadda ka san bai san daɗin dukiyarsa ba, kuma kullum yana cikin samu, kullum yana cikin samu, saboda addu'ar Annabi za ta taɓa shi. To me yasa kai ba za ka ciyar ba? Kuma ma mutum ya zo ya zama bawan dukiya kawai, kai ta tarawa, kai ta tarawa kawai, kuma ka zo ka tafi, wani can kawai ya zo ya kwashe dukiyarka da iyalanka ya gaje kawai, shikenan. Kai ka zo ka bauta wa dukiya, ka bauta masa kenan, shikenan. Akwai abin da Bafulatani yake yi wai wala mu'andi, sai mutum ya ta sayan kadarori ya ajiye, shi bai amfana ta fuskar lahira ba, kuma shi bai amfana ta fuskar duniya ba, wai wala mu'andi, kuma ba wala mu'andin kuma bai zo ba, wala mu'andin bai zo ba, to ya yi tajewa, to kuma wala mu'andin bai zo ba, kuma har ya zo ya bar duniya wala mu'andin bai zo ba. Shi bai sayar da abin ya nemi lahira ba, kuma bai bayar ba, mutane sun amfana da shi. To me ma'ana abin da akwai fikihu a ciki? Babu fikihu. Don Allah mawadata, ku fito da dukiyar nan da Allah ya danka a hannunku, ku ciyar da mutane. Wallahi mutane suna fama da yanayi, musamman a cikin kwanaki 10 nan. Ku yi ƙoƙari ku yi canza mutane rayuwa. Kai ma ka ga yadda Allah zai canza maka rayuwa. Wani yana duba zafin kuɗin, yadda ya tara kuɗinsa, yana ganin wahalarsa ce da dabararsa da iliminsa ya sa ya tara kuɗin nan. To ka kai lebura ne da yake wuni a rana, Ka kai mai faskare ne? Ka kai ɗan garuwa ne? Amma Allah ya ƙyale shi, shi bai bashi ba. Duk zafin neman nan nashi. Me yasa Allah ya zaɓe ka ya baka? Tenuwa ce, kuma don ka zama rumfan mutanen da kake tare da su. Sai ga Allah ya ɗauki mutum guda a family ya bashi abin, ba don komai ba, don ka zama rumfan sauran mutanen ne. Ta bakin wani ya ce, "Wallahi kwatanmu ne kake ci." To Allah ya zaɓe ka. Wani ma ya ce, "Money miss road." Wai shi tunda yana ganin ba a danka a hannunsa ba, sai ya ce, "Money miss road" wai. To almuhim dai, kai da Allah ya zaɓa, ka riƙa tunanin cewa ba dabara ka bace, dama ce Allah ya baka don ya ga me za ka yi. Ka kyautata wa al'umma, Allah zai kyautata maka. Wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. So da yawa in aka yi maganar sadaka, sai mutane su riƙa kallon masu kuɗin kawai. Kai ma at your own level kana da abin da za ka yi. Ko mutum ɗaya ne ka riƙa bashi ₦100, ko mutum biyu ne, gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon yadda za ka yi. Ko musamman a cikin kwanakin nan, ina gaya mana abin da zai canza mana rayuwa within short period of time. Yanzu na rayuwarka za ta canza a cikin kwanaki 10 nan. Wallahi in mutum ya lizimci waɗannan abubuwan, sai ka samu ɗanɗanon da baka taɓa samun irinsa ba. Ɗanɗanon imani da rayuwa mai daɗi, wallahi sai ka same shi a sama da abin da baka taɓa tunani ba. To kaga sadaka yana daga cikin abin da ya kamata mu lizimta a cikin waɗannan kwanaki 10. Ka yi ƙoƙari, sadakan nan kuma tana ma rage fushin Ubangiji akan bawa. In da Allah yana fushi da kai, gwargwado yadda kake sadaka, gwargwado yadda Allah zai sassauta fushi a kanka. Sannan kuma ga sada zumunci. Sada zumunci, ka sada zumuntanka a cikin waɗannan kwanaki. Duk wanda za ka iya faranta wa rai, ka faranta masa kawai. Saboda shigar da farin ciki a cikin zumunci, ‘yan uwanka na jini, wallahi abu biyu ne za ka yi: ga ladan sadaka, ga ladan zumunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Mutum yana zaune kawai sai ya ga alert ko ta ina, fa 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 fa, kawai kamar zai fasa masa waya. Ya ɗaga ya ce, "Ɗan uwana ne wallahi." Akwai abin da ya fi wannan farin ciki? To irin wannan kyautan ya fi daɗi, kuma Allah ya fi son shi. Ka yi zumunci kuma ka yi sadaka. Amma kana ɗan uwanka yana da dukiya, amma abin da za ka ci a gidanka yana gagaranka. Wani ma da aka taɓa mishi ya ce, "Kai, na kana ta damun kanka ba, uwa ɗaya ce fa kawai ta haɗa ni da kai fa. Kana na ga idonka yana kan dukiya na diya, uwa ɗaya ce wai ta haɗa ni da kai fa kawai. Uwa ɗaya ce ta haɗa ni da kai kawai." Wace irin magana ce wannan saboda Allah? Ka san mai dukiya shi in Allah ya bashi dukiya baya so ka sa ido akan dukiyarsa. To amma kuma ba kai abin da ya dace ba. In kai abin da ya dace, ai ba wanda zai sa ido akan dukiyarka. To ƴan uwa, a yi ƙoƙari a kyautata wannan zumunci. Ba ka da wani zumunci sama da ƴan uwanka na jini. Ƴan uwanka na jini su ji cewa lallai Allah ya musu wata gata da ya zaɓe ka, ya ba su, ya baka dukiya a cikinsu. To musamman a cikin kwanaki 10 nan, to ai ƙoƙari a sada zumunci. Wannan ma yana canza wa mutum rayuwarsa, ka samu rayuwa mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake sada zumunci fa, Allah zai ƙara wa rayuwarsa albarka, sannan kuma za a ƙara wa arzikinsa yalwa. In dai kana sada zumuncinka, rayuwarka za ta yi albarka, sannan arzikinka za a ƙara yalwa arzikinka. To me yafi wannan? Kuma da ka bayar ɗin kuma za a ruɓanya maka. Wallahi wata ƙofa ce Allah zai buɗe maka kai ta samu. Yanzu kai kana mamakin ko ina a tsatsaye a tsatsaye, ko ina an rufe. To ka gwada wa'annan abubuwa cikin kwanaki 10 nan, ka ga yadda Allah zai maka fatai. Mai bayarwa bai taɓa rasa ba. Kuma ko ka rasa a zahiri, wallahi abin da Allah ya danna maka account ɗinka, sai ka zo ranar alkiyama za ka gan shi. To don haka a cikin wannan kwanaki ya kamata mu yi ƙoƙari mu inganta zumuntanmu, saboda yana da muhimmanci. Sannan abu na gaba da malamai suka tattauna a kai shine yawaita ambaton Allah. Azzikir, ka yawaita ambaton Allah cikin wa'annan kwanaki. Akwai at-takbir, kamar yadda liman ya tunatar da mu jiya. Akwai at-tahlil, Irin kabarbari, kai ta kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kai ta kabbara kana ta gode wa Allah. Sannan akwai at-tahlil, ka yawaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Wannan ma yana daga cikin addu'o'in da Annabi yake yawaita yin sa a ranar Arfa. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kai ta yawaita wa'annan addu'o'i. Sannan ga zikirori daban-daban. Duk zikirin da ka ɗauka, ka samu timetable, ka yi mishi minti 5, minti 10. Ka yi la haula wala quwwata na minti 5 ko 10. Ka yi subhanallah na minti 5 ko 10. Timetable abin yake buƙata fa in kana son ka ribaci wa'annan kwanaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, ka samu na minti 10. Ka yi subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ka samu na minti 10. Duk wa'annan tasbihan za su canza maka rayuwa, dan uwa. Tasbihi yana ƙara hasken zuciya, fuskarka za ta yi annuri, za ka ƙara samun nagarta. Ala bi zikirillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah zukata ke samun nutsuwa da nagarta. Zuciyar da Ibnu Taymiyya ya ce zuciyar da ba ambaton Allah a ciki, yadda ka san kifi ne a ciro shi a aje shi a sarari yayi rayuwa, haka zuciyarta babu ambaton Allah a ciki. Don Allah, ya rayuwa kifin nan zai kasance? Mutuwa zai ko ba mutuwa zai ba? To haka muke kashe zukatanmu ba, haka zukatanmu suke mutuwa. Amma zuciyar da aka raya ta da ambaton Allah, Ibn Taymiyyah ya ce da kasan kifi ne a cikin teku yake rayuwarsa. Akwai matsala? Matsala. Shi yasa zaka ga mutum yana walwala ko naira ɗaya bai da shi. Naira ɗaya inda zaka kama shi, wallahi sai dai ka je ka ɗaure shi. Amma kuma zaka same shi yana fara'arsa, yana cikin walwalarsa, yana cikin rufin asirin Allah. Menene sirrin? Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne. Yana ambaton Allah yana samun nutsuwa. To ya kamata cikin wa'annan kwanaki 10 ladan fa, wannan ba na gaya maka at normal circumstances ba, amma abin da Allah ya tanadar a cikin wa'annan kwanakin fa suna da yawa fa jama'a. Ina ta kiran mu kan wa'annan kwanakin, suna da yawa. Kar mu yadda wani abu ya shagaltar da mu a kwanaki 10 nan. Kwanaki 10 ne masu tsadan gaske. To kaga in ka samu ambaton Allah, wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, za ku rabauta duniya da lahira. To sai ka zauna kuma kana kallon mutane suna amfani da counter su suna ambaton Allah, kai kuma sai dai ka je ka kafa majalisa kana hira. To ka ribaci wa'annan kwanaki 10. Akwai wani abu da yake so ya ɗauke mana hankali kwanakin nan, musamman siyasa da ta taho. Kun ga an sa wa'annan lokutan a cikin wa'annan sensitive kwanaki ne aka sa wa'annan lokutan. Ya kamata mu hankalta, kar a yi diverting ɗin attention ɗinmu a kan ribatar lahira. An gane da kyau point ɗin? Saboda an sa date, date, date daban-daban daban, ina ji har sai an shiga wa'annan kwanakin. Tunda ina ji kwanakin nan za su fara ne ranar Litinin insha Allah. To kaga in aka ce Monday an fara, kai ka je kawo ni a wajen meeting ɗin siyasa, ba ƙyale ka ka ambaci Allah ba, ba ƙyale ka karanta Qur'ani ba, ba ƙyale ka kai kaza ba, babu abin da kai. Ka dawo kuma abin ya zo da akasi, maybe baka samu ba, kai ta kumfan baki, kai ba can ba nan, ba tara ba takwas. Duk da alhamdulillah 'yan siyasar mu akwai waɗanda suke yanzu za ka ga mutane da yawa, na sha faɗa cewa mutane da yawa suna kauce hanya akan siyasa, amma ana samun mutanen kirki a ciki yanzu. Mutane za ka ga mutum zai ce maka in wannan abun alkhairi ne Allah ya bamu. Akwai wanda muke hira da yana cikin 'yan takarar da suke neman matsayi, musamman ina gani a jihar Adamawa nan, yake cewa malam don Allah ni ba na son in sa kaina cikin abubuwa da ba zaɓin Allah nake nema ba. Ni da shi yake gaya mu, ya ce mun don Allah a taya mu addu'a, in alkhairi ne wannan Allah ya tabbatar da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya musanya da abin da ya fi alkhairi. To kaga in ana samun mutane masu hankali irin wannan a cikin, kaga ko da ya rasa, ya san cewa Allah bai nufin cewa wannan kujerar zai samu ba. To haka ya kamata 'yan siyasa su riƙa tsarkake Tunaninsu game da abin da suke nema. To musamman yanzu an sa wannan tafiyar a cikin kwanaki 10 nan, jama'a mu yi hankali. Kar wannan ya kau da mu akan abin da muke nema na lahira. Idan ana maganar lahira, ana maka magana ne fa dukkan mutuwa muke jira fa. Da mai neman siyasa, da wanda baya neman siyasa, mutuwa muke jira. Kana iya tafiya kana tsakiyar neman siyasa. To in baka gyara ba, to ya za ka yi? An gane da kyau? To dole mu tsaya, ko da a cikin kwanakin ne, mu tsaya mu ga cewa mun lizimci wa'annan abubuwa za su canza mana rayuwa. Bugu da ƙari shine abu na kusa da ƙarshe, na ga dai minti 3 ko? Bugu da ƙari, abu na kusa da ƙarshe shine addu'a. Mu dage da addu'a. Allah yana karɓan addu'a a cikin wa'annan kwanaki 10. Duk bukatunka na alkhairi, ka tattaro su ka zo gaban Allah da su a cikin kwanaki 10 nan. Allah zai karɓa maka. Allah ya ce, "Ud'uni astajib lakum." Ku roke ni zan amsa muku. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ujibu da'wata da'i idza da'an. Allah ya riga mana alƙawari zai amsa mana. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In ka tashi roko ka roki Allah. Allah ya san bukatarka zai biya maka. In ka tashi neman taimako ka nemi taimakon Allah. Allah ya san abin da kake nema na taimako zai baka. Boka bai isa ya baka abin da kake nema ba, Allah ne zai baka. Mahalicin boka da kai ɗin Allah ne ya halicce ku. Kuma boka bai isa ya hura maka rai ba, Allah ne ya hura maka rai. Don me yasa zaka nemi mulki a hannun boka? Don mutane suna raba wuta, sai mutum ya je ya kama malamai a masallaci, ya kama wasu kuma a dajin Allah, wai raba wuta. Sheikh Al-Imam, ai ba a raba wuta, ka kama Allah kawai shine zaka ga daidai. Amma in baka kama Allah ba, za ka ga daidai ba. Don haka sai mun kiyaye jama'a. Don haka ka roki Allah shi kaɗai, shi zai baka abin da kake nema. Abu na ƙarshe da na ga lokaci ya riga ya ja, shine yi wa iyaye da kuma musulmi da kuma 'ya'ya da kuma ƙasa baki ɗaya addu'a. Saboda muna cikin wani yanayi da muke buƙatar sai an yi haɗa ƙarfi da ƙarfe. In ba ma roƙa wa juna addu'o'i, to akwai matsala. Iyayenka suna buƙatar addu'anka, suna raye ko ba sa raye, suna buƙatar addu'anka. Sannan 'ya'yanka suna buƙatar addu'anka. Sannan kuma iyalanka suna buƙatar addu'anka. Sannan gama garin musulmi suna buƙatar addu'anka. Idan muna yi wa juna addu'a, to in Allah da rayuwarmu za ta canza. Amma in dai ba mu yi wa juna addu'a, rayuwarmu ba za ta canza ba. Sannan mamatanmu suna buƙatar addu'anmu. Duk wanda yake kwance a kabari yanzu ya fi buƙatar addu'a ma sama da addu'an da kai kake buƙata yanzu. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu riƙa sa mamatanmu addu'a. Allah ya musu rahama. Sannan kuma ƙasa, kun ga dai ƙasa ta rincaɓe gaba ɗaya. Ƙasa tana tsaye, sai 'yan tsiraru ne suke morarta. Kuma Allah ya mana arzikin nan, ba wai Allah bai mana ba, Allah ya mana. Shugabanninmu suna ta gaya mana ƙasar nan akwai arziki, amma har yanzu mu ba mu ga arzikin ba. 'Yan tsiraru ne suke amfana da wannan arziki. Shugabanni suna ta gaya mana, Sheikh Al-Imam, ƙasa akwai arziki, sai mu rasa ta ina ne, ina arzikin. To kaga ƙasa muna buƙatar mu ma mu ɗan samu danshin arzikin. Duk wanda yake fita ƙasar waje, zaka ga yana ganin yadda mutanen ƙasar suke rayuwa. Abinci dai baya gagararsu, sutura ba ta gagararsu, wajen kwana baya gagararsu. To me yasa mu da aka ce ƙasar mu akwai arziki kuma wannan abin shine matsalar mu har yanzu? Tun 1960 har yanzu muna fama da matsala. Za mu yi muku ruwa, za mu yi muku hanya, za mu ba ku abinci, za mu turo muku trailer uku uku kowace jiha, buhun shinkafa. To wace irin musiba ce wannan? Mu kawai a cikin abinci za mu kare rayuwarmu. Kullum kamfen ɗinmu shine za a ciyar da mu abinci. To kaga muna buƙatar mu yi wa ƙasa addu'a. Allah ya gyara mana ƙasarmu. Sannan akwai musamman kamar yadda na ambata, akwai abokai da 'yan uwa da suka fito neman takara da sunan idan Allah ya sa alkhairi ne, Allah ya tabbatar musu da wannan kujerar. To muna roƙon Allah ya tabbatar musu.
Idan alkhairi ne gare mu, gare su baki ɗaya. Idan kuma sharri ne, Allah ya musanya musu da abin da ya fi alkhairi. Duk wani ɗan takara musulmi da ya fito, muna masa addu'a, muna masa fatan alkhairi. In alkhairi ne, Allah ya tabbatar musu. Don shugabanci, jama'a, ba abu ba ne na wasa. Wallahi abu ne na in ba ka da nagarta, dama kar ka nemi shugabanci. Amma in ka san kana da nagartar da za ka nemi shugabanci, to ka nema. To muna muku fatan alkhairi, tunda ƙasa ba za ta zauna ba shugabanci ba, dole dai sai an yi shugabanci. To waɗanda suke da nagarta su dama ya kamata su nema. To muna muku addu'a, kuma mu namu dama mu raka da addu'a. Abinda kuke nema ɗin nan na alkhairi, muna muku addu'a, Allah ya baku, Allah ya baku nasara, ya riko da hannunku. Idan kuma ba shi ba ne alkhairi a gare ku, to muna roƙon Allah ya canza muku, ya musanya muku da abin da ya fi shi alkhairi, kuma ya yardar da ku da abin da ya canza muku. Wannan dama yana daga cikin du'aul istikhara da muka taɓa karantarwa. Idan mutum zai nemi wannan zaɓin Ubangiji, dama yana daga cikin abin da zai faɗa: idan alkhairi ne wannan al'amari da nake nema a cikin addinina da rayuwata da makomata, ya Allah ka tabbatar min da shi. Idan kuma sharri ne ga addinina da rayuwata da makomata, ya Allah ka kawar da wannan abin daga gare ni, sannan kuma ka yardar da ni. Idan ka kawar, ka canza mun da abin da ya fi shi alkhairi, sannan ka yardar da zuciyata ta gamsu da zaɓin da ka yi mu. To wannan yana daga cikin addu'ar istihara. Don haka muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari cikin wannan zaɓe da za a yi na gaba. Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Fitintunu ga su nan ko ta ina, muna roƙon Allah ya kuɓutar da mu, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya yi riko da hannun shugabanninmu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa 'yan musulmi baki ɗaya. Marasa lafiyarmu, ya Allah ka ba su lafiya. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Bukatunmu na sharri, ya Allah ka raba mu da su. Ya Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata ƙarshenmu. Ya Allah ka haskaka mana zukatanmu da hasken imani. Wayannan kwanaki da muke fuskanta, ya Allah ka ba mu ikon yin aiki a ciki na alkhairi. Ya Allah, in muka yi kuma, ya Allah ka amsa mana. Ya Allah ka amsa mana. Ya Allah ka amsa mana. Ya Allah ka sa aljanna ta zama makomar iyayenmu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa iyayenmu, ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Ya Allah ka gafarta musu, ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Ya Allah ka kyautata namu ƙarshe. اللهم لك الحمد والشكر عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.